Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu, barkanku da wannan lokaci, sannunku da sake kasancewa da mu a cikin shirin Fahimta Fuska. Shirin Fahimta Fuska shiri ne da yake kawo muku dai a matasa da baƙi daban-daban, a inda muke tattauna muku maudu'ai masu muhimmanci domin ilmantarwa, nishaɗantarwa da kuma yadda za a gyara abubuwa waɗanda suke na yau da kullum. A cikin shirin ma na yau na Fahimta Fuska, cikin ikon Allah mun yi baƙuna, ko in ce mun tattara wasu matasa, ko in ce zakakuran matasa wanda za ku ji su ɗaya bayan ɗaya, inda za mu tattauna akan maudu'i mai matuƙar mahimmanci, shine a mahimmancin lokaci ga matasa. Inda a hannun dama na ina tare da Malam Aminu Abdulsalam. Malam Aminu Abdulsalam, barka da shigowa cikin shirin Fahimta Fuska.
Barkan ku dai, ina yi wa kowa fatan alkhairi.
Masha Allah. Sai kuma a gefensa ina tare da Kabiru Abdullahi Muhammad. Malam Kabiru, barka da shigowa. To Malam Kabiru, dai kowa ya ganka kai ma ya ga matashi, na ga sai haka kake kana duba lokaci. To shi ma dai shirin ilmantarwa ne, ba za mu ɓata lokaci ba. A inda zan matsa gaba, ina tare da Yusuf Ibrahim Karofi. Malam Yusuf, barka da shigowa. To Malam Yusuf, gashi dai ka shigo cikin shirin Fahimta Fuska, kuma za mu tattauna akan muhimmancin lokaci. Allah ya sa dai madam bata baka lokacin abin nan ba, ba jima kai ma za mu ba insha Allah. Sannan a gefen sa muna tare da Adam Abdulkadir Zakari. Malam Adam, barka da shigowa. Gaskiya ne. Sannan a gefe kuma ina tare da Injiniya Aliyu Muhammad Bashir. Injiniya, barka da shigowa. Wa alaikum salam. Sannan a tare da shi ina tare da matashi kuma dattijo, amma dai yanzu an fi saninsa a matashin, Malam Umar Alhassan. Malam Umar, barka da shigowa. Sannan ina tare da Aliyu Ibrahim Ahmad. Malam Aliyu, barka da shigowa cikin shirin Fahimta Fuska. Wa alaikum salam rahmatullah. Sai kuma Abdullahi Adam Aminu. Malam Abdullahi, barka da shigowa. Masha Allah. Sai kuma Usman Adam Adam, barka da shigowa cikin shirin Fahimta Fuska. To masu kallon mu dai, kamar yadda muka labarta muku, a shirin zai mai da hankali ne akan mahimmancin lokaci a ga 'yan uwa matasa, a inda kai tsaye zan koma wajen Malam Aminu Abdulsalam. A akramakallahu, ka ji maudu'in namu, inda a yau za mu mai da hankali ne akan mahimmancin lokaci a ga matasa, inda zan so kai mana matashiya akan wannan shirin kafin kuma mu shige shi tsindin gadan-gadan.
To akramakumullah. Masha Allah, gaskiya wannan maudu'i ne mai matuƙar muhimmanci.
Na'am.
Musamman maudu'in da yake bayani dangane da muhimmancin lokaci da kuma matasa.
Na'am.
Wanda shi kaɗai ya kamata a ce kowane shashi nashi ya zamanto an ware mai wani lokaci nashi na musamman.
Gaskiya ne.
Saboda muhimmancin lokaci wani babi ne mai zaman kanshi, kamar yadda bayani dangane da matasa shi ma wani babi ne mai zaman kanshi.
Gaskiya ne.
Amma dai kamar yadda kuka haɗe shin kuma sai ya zamanto ya ƙara fitowa a wata siffa ta daban.
Ta daban, na'am.
Ta yadda zai ƙara fitowa mutane da cewa duk da lokaci yana da muhimmanci, amma waɗanda ya fi kowa yi musu muhimmanci shi su ne matasa.
Na'am. Matasa, na'am.
To amma dai kafin mu shiga, kamar yadda ka ce, ya kamata mu san me muhimmancin lokaci, sannan kuma mu san ma wai su ne matasa.
Gaskiya ne.
Tunda akan matasa za a yi magana, ya kamata mu san wane ne matashi. Shi matashi, kamar yadda za a iya yin bayani akan shi, wani mataki ne na rayuwa da mutum yake kaiwa zuwa gare shi.
Na'am.
Idan muka duba abun a mahanga ta yau da gobe, ko kuma mu ce a mahanga ta musulunci, za mu ga musulunci ya ba wa matashi muhimmanci sosai.
Na'am. Gaskiya ne.
Ta yadda musulunci da kanshi ya bayani dangane da wannan lokaci na matashi. A cikin Alƙur'ani Allah ya bayani cewa Allah yana halittar mutum daga lokaci na rauni, sai kuma lokaci na ƙarfi, sannan ya koma lokaci na rauni.
Gaskiya ne.
Wannan kamar wani bayani ne ake yi dangane da cewa matashi shine wanda yake cikin wani lokaci na ƙarfi.
Bayani
Sannan kuma kamar yadda malamai suke cewa ko mutane suke cewa dangane da matashi, matashi wani munzali ne wanda ya shige wani lokaci na ƙanƙanta, tunda ana raba shekaru na ɗan adam zuwa gida huɗu.
Na'am.
Akwai lokacin da yake yaro, Akwai kuma lokacin da yake zamantowa matashi, da akwai lokacin da yake zamantowa ya fara samun dattako, ma'ana munzalin da ya wuce shi dai ba yaro ba ne ba matashi ba ne ba, amma kuma bai tsufa ba.
Matashi. Na'am.
Daga nan kuma sai ka kai shi Munzali na huɗu, inda za ka iya cewa a nan kuma shine Munzali na girma.
Na girma, ya tsufa kenan.
Masha Allah.
Na'am.
Duk da wasu sukan iya haɗe Munzali ƙwaya biyan tsakiya, da wanda yake zaka ce mai matashi da wanda ya huce matashi amma bai kai tsoho ba, duk sai su ce musu ma matasa. Duk suna shiga.
Matasa, gaskiya ne.
To wannan lokaci ko kuma shi matashi a kaf wa'annan matakan ƙwaya huɗu, ko kuma muka mai da su ƙwaya uku, shine matakin da ya fi kowane mataki hatsari kuma ya fi kowane mataki mahimmanci.
Gaskiya ne.
Kuma abin da ya kamata a ƙara dubawa shine mahimmancin lokaci, saboda shi wannan Munzali na matashi asali shi kanshi lokaci ne, shi kanshi matashin.
Lokaci ne, gaskiya ne.
To wannan kenan dangane da matashi.
To akramakallah, ban katse numfashinka ba, a ya kamata yanzu matashi kai tsaye kasance ya yi amfani da lokacinsa?
Gaskiya shi matashi shi ya kamata a ce ya fi kowa amfani da lokacin shi, saboda idan matashi ya yi wasa da lokacin shi, to shi kenan ya kamar ya gama da rayuwar shi ne. Ya kamata a ce matashi ya yi amfani da lokacin shi a bisa tsari, ba ya yi amfani da lokacin shi ba ba tare da tsari ba.
Gaskiya ne. Na'am.
Ma'ana abin da nake nufi cewa duk matashi kafin ya zo ma ya yi amfani da lokacin nashi, ya kamata kamar irin wannan shiri-shiri da kuke yi, ko a samu wasu magabata waɗanda za su dinga zama suna yi wa su yara waɗanda ba su kai Munzali na matashi ba bayanin yadda ya kamata a ce suna tsara lokacinsu.
Na'am. Tsara lokaci. Kasancewa za ka ga a yanzu a lokaci ne wanda yake da yawa abubuwa sun shagaltar da mutane a na duniya, kasancewa ci gaba da aka samu, musamman mu ɗauki ɓangaren social media. A kaso kusan 90 na matasa za ka ga sun fi mai da hankali a irin wannan ɓangarorin. Wasu ko karatu ba su damu da shi ba, za ka ga yawanci amfani da lokacin ya fi ga wannan ɓangaren. A wani irin tsokaci za ka yi idan muka ɗan ɗauki wannan ɓangaren?
To gaskiya dangane da ɓangaren ci gaba da aka samu na zamani na hanyoyin sada zumunci, to akwai amfani akwai kuma rashin amfani.
Na'am.
Kamar yadda suke cewa wai wuƙa ce mai kaifi biyu. Wani bakin sai a yanka abin da ya kamata, wani bakin sai a yanka abin da bai kamata ba. To gaskiya matasa sau da dama mukan dogara da wa'annan abubuwan, ko kuma saboda sabon wa'annan abubuwan har mutum yakan iya ɓata lokacin shi, ya zamanto ya yi asarar lokacin shi.
Sai a ɓata lokaci.
Da haka kenan muna buƙatar mu yi duba mu ga wayya magabatan mu suka rayu. Saboda dole idan mutum yana so a rayuwa ya zamanto ya samu ci gaba, ta zamanto akan tsari, sai ya zamanto ya yi akan yanda waɗanda suka shige shi suka yi.
Gaskiya ne.
Shi yasa
To kafin mu duba yadda magabata suka yi amfani da lokaci, a kai tsaye ina tunanin zan tafi a wajen Malam Yusuf Ibrahim Karofi. A Malam Yusuf Ibrahim Karofi, kaji yacce muka fara tattaunawa tare da Malam Aminu Abdulsalam a kan mahimmanci na shi kansa lokaci ga 'yan uwa a matasa. A kasancewa yanzu matasa za ka ga su ne ƙashin bayan al'umma. Idan matashi bai yi ƙoƙarin ya gina kansa ba, za a ce ba kansa kawai ya yi wa ba. Masalan ya yi wa la'alla iyalinsa da shauran waɗanda za su zo bayansa. Da a ce ya yi amfani da lokacinsa wajen zama mai ilimi ko kuma kasuwanci ko dai wani abu, a za ka ga ba shi kaɗai ya gina kansa ba, da yawa al'umma za su taso sun ginu ta ƙarƙashinsa. A fahimtar ka Malam Yusuf Ibrahim Karofi, a shin wai yanzu matasa, shin muna yin ƙoƙari domin mu ga mun gina rayuwarmu, ko kuma dai kawai dai ana yin abin da ya samu ne a rayuwar?
Assalamu alaikum warahmatullah. So kamar yadda ka ambata, da farko dai mun san cewa matasan su ne ginshiƙin al'umma.
Wa alaikum assalam.
Matasa, kowace al'umma daga ta ginu da tunƙahon matasa ne.
Gaskiya.
So a yanda muka sani ɗin, matasan su ne al'umma. Duk al'ummar da aka ce maka ba matasa, matasanta ba su ginu ba, so na al'umma ka tabbata cewa gurguwar al'umma ce.
Na'am. Gaskiya ne.
Hatta tafiyar da duk tafiyar da aka ce babu matasa a cikinta, za ka gurguwa ce. Duk yanda za a yi nisa kuwa. So kamar yadda ka ambata yanzu, a yanda muke tafiya yanzu, matasanmu suna buƙatar mai lokaci.
Lokaci na.
Domin kai a lokacin da kake wannan inda ai hadisi ya zo ai.
Gaskiya ne.
Inda aka yi magana cewa ka ci riba abu biyar kafin biyar ya faru. Na farko akwai rayuwa kafin mutuwa.
Gaskiya ne.
Akwai lokaci kafin ya zama cewa baka lokaci. Akwai kuma mai arziki kafin A wannan ta zo maka, Talauci ya zo maka.
Talauci. Akwai lafiya.
Akwai lafiya kafin rashin lafiya ta zo maka. Idan ka duba duka abubuwan nan guda biyu, wata fatara ce na lokaci, na muhimmancin lokaci.
Na'am.
Na farko akwai rayuwa. Wannan rayuwa taka a lokacin zaka rayu, wanda a wannan ne zaka ribanci lokacinka da kake buƙata.
Na'am.
Wanda yana da kyau shi matashi ya sani cewa ya ba lokacin shi muhimmanci, domin yana ɗaya daga cikin abin da ya kamata ya ce ya amfani da shi wannan lokaci na shi. So amma a yanzu matasan mu suna ganin cewa mi kai matashi kana da lokaci, wanda idan ka lura lokaci ba abin da ya kai shi tsada, kuma ba abin da ya kai lokaci wucewa.
Gaskiya ne.
Domin abu ne idan ya riga ya wuce ba zai dawo kuma baya jira.
Ba zai dawo.
Haka lokaci yake. So abin da matashi ya kamata yi, most especially matasan mu na yanzu, ya kamata su sani cewa lokacin da muke da shi bai da yawa.
Gaskiya ne.
So kamata ya matashi ya san cewa yana da abu guda biyu da zai yi, kamar yadda ka ambata yanzu na kun yi magana social media tana da amfani. So amma akwai abin da suka fita amfani, sai ka tsaya ka diba cewa me ya fi amfani.
Kasancewa yanzu zaka ga a gaba ɗaya matasa yanzu a iya ƙididdigar da aka zaka ga da yawa social media su suka cika ta. Zaka ga wani 24 hours ɗin yake a social media, wani bai kai haka ba, wani ma sai ka ga gaba ɗaya rayuwarsa ya ɗora ta ne akan haka, lokutansa gaba ɗaya sun tafi akan wannan ɓangaren, shi yasa muka ambace ta.
Yawa, kamar yadda ambata ai ya kamata a ce mai duba zuwa ga magabatan mutanen malaman da ya suke. Masalan mu duka Imam Bukhari, yanda ya rayuwarsa.
Gaskiya ne.
Idan ya bako ya san bakon nan zai daɗe, sai ce to a ban ɗauko littafi, wannan littafin ɗan karanta ma za mu amfana. Me sun yi amfani da wannan lokaci lokacin nasu sun ba shi muhimmanci.
Gaskiya ne. Sosai ma kuwa.
Haka da yawa magabata idan muka diba, in suka san cewa za su abu zai bata musu lokaci, za su kawo shi inda zai amfana lokacin inda za su yi amfani da shi, kuma ga cewa abu ne da suka yi amfani da lokacin su, wanda kuma ribar rayuwarsu ce.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Na'am.
Domin da lokacin ne zaka samu ka ci ribar rayuwarka. Domin idan ba amfani da wannan lokacin baka bashi muhimmanci, zaka cewa rayuwar gaba ɗaya taka sai ta taɓarɓare sai a hankali.
Gaskiya ne. To bara mu dawo a ɓangaren Malam Adam. Malam Adam Abdulkadir, a kaji yadda Malam Yusuf ya takoro mana jawabi a kan yawanci ko in ce amfani da yadda ya kamata matasa su yi amfani da lokacinsu. A kasancewa shi kansa sunan shirin Fahimta Fuska, kai a taka fahimtar ya kamata matashi ya kasance ya yi amfani da lokacinsa ko kuma ya rarraba lokacinsa?
So, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam.
So, kamar yadda muka sani da wannan dauri ne na matasa. Kuma kamar yadda mai magana ya gabata, matasa su ne kashin bayan al'umma. Duk matasan da ya zamto al'ummar da zamto tana da matasa, to alamar al'ummar nan ƙarshen ta zai yi kyau. So, amma yanzu a zamanin nan na yanzu ko kuma a yanayi da muka tsinci kanmu, rayuwar gaba ɗaya ta canja.
Gaskiya ne.
Za a ga duk abin da za a yi matasan ne. In ka duba kai ko misali abubuwan da muka fuskanta na baya, kamar bangar siyasa, za a ga matasa ne.
Gaskiya ne.
Shaye-shaye za a ga matasa ne. Maimakon matasan nan ya zamto su ne gaba-gaba wurin sauraron nasihohi, masallatai. Saboda ko yanzu masallacin unguwar ka shiga, za ka ga yawanci layi biyu ko uku na masallacin za a ga duk tsofaffi ne.
Duk tsofaffi ne.
Maimakon sakamakon a ce matasa ne.
Gaskiya ne.
So matasa bayan kuma su suke da iko da kuma ƙarfin da za su iya gabatar da waɗannan abubuwa. Saboda yanzu misali kamar idan muka duba abin da ya gabata kamar na magabatanmu na baya, kamar Mus'ab bin Umair, kusan kamar shi ne ambassador na farko wanda manzon Allah ya tura shi Madina before ya karasa, before ya hijira.
Sallallahu alaihi wasallam.
So yana malamai sun yi ittifaki kan cewa yana ɗan shekara 20 da wani abu wanda bai kai 30 ba, zuwa 28 ko ƙasa da haka. So amma a wannan lokacin sai da ya zamto cikin wani ɗan lokaci kankani ya yaɗa musulunci gaba ɗaya, babu gidan da za ka ga babu, in matar gidan bata zama musulma ba, saurayin gidan ya zama musulmi, ko mijin gidan, ko kuma wata ɗaya daga cikin wanda suke zaune a gidan. So kaga wannan tun daga nan shine zai zamto mana madubin da za mu iya amfani da shi, wanda idan muka rasa wannan madubin ya zamto mun rasa bayan mu kenan.
Baya, gaskiya ne.
Yawa, to za ga duk abin da za a yi, za a yi shi ne sabanin hakan, kuma ba mu sami.
To ina ganin a Malam Adam, bara mu barka kai ma ka ƙara numfasawa a inda zan dawo in yi ribos. Na ga dai Malam Aliyu sai hange na yake, amma dai kafin in zo kansa zan koma wajen Malam Kabiru Abdullahi. A Malam Kabiru Abdullahi, barka da wannan lokaci. Ga ka tun a sai duba agogo kake yi. A Malam Kabiru, ban sani ba ma Malam Kabiru ko dai ana jiran ka, kasancewa kun san kuma gidanta la'alla kun lokacin naku a ebe yake an lissafa shi. To kaji dai yanzu maudu'in da muke tattaunawa akan Mahimmanci na lokaci a musamman ga ɓangaren matasa. Za ka ga yanzu matasa da yawa hankulansu za a ce wasu daga ciki kamar ba a jikinsu yake ba. Za ka ga wasu tunani ne na daban ake shigo musu da shi. Sai ka ga maimakon matashi yanzu ya zauna ya ga ya kamata in gina rayuwata, sai ka ga abu ne za a kawo masa, la'alla ma a TV zai kalla, la'alla ko a fim zai kalla, amma wannan tunanin sai ya shiga cikin ƙwaƙwalwarsa, sai ya zauna, shi ma sai ya fara tunani. A misali yanzu zai ga wannan ya hau mota ko wannan ya gina gida, amma baya tunanin shi ya aka yi ya kai wannan matakin. Kawai zai tunanin shi ma za a kai tsaye ya samu wannan motar ko abin nan. To shin kana ganin in dai matashi ya kasance ya yi amfani da lokacinsa zai cimma wannan burin, ko kuma ya abin ya kasance?
To yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda bayani ya gabata, gaskiya matashi yana da matuƙar muhimmanci don matasa su ne ginshiƙin al'umma gaba ɗaya.
Alaikum salam.
Kamar yadda yan uwa suka yi bayani, matasa su ne al'umma baki ɗaya. Duk al'umman da bata da matasa, to an rasa wannan al'ummar. Kuma sannan matasa su ne suke ba da gudunmawa ta kowane fanni a cikin rayuwar al'umma gaba ɗaya. Kamar yadda mai bayani tambaya, yadda mutane ya kamata su yi amfani da lokacinsu wajen su ga sun cimma wata buƙata ko wani marhala na rayuwa wadda wani ya kai ta, kai kuma kana kai baka kai ba. Gaskiya wannan ƙalubale ne sosai da matasa suke fuskantar shi, saboda da yawa daga cikin matasa suna amfani da wannan daman ko ta ɓangaren kallon wani abu, ko wani yana da kuɗi ko gidansu suna da kuɗi, ko kuma ka kalli fim ko wani abu, ko ka ga wanda ya kai ka irin kuna kamar matsayi ɗaya da shi ko na girma ko na level haka na karatu, sai ga shi yana wata rayuwa wadda kai ba irin ta kake ba.
Sai a gina tunani akan haka ba.
Wannan kuma sai sa ka sa a ranka ta ya za a yi ka ga sai ka samu wannan abun ko ta wani hali. To wannan gaskiya yana ba da gudunmawa.
La'alla kuma da za ka yi waiwaye adon tafiya, shi ya tsaya ya yi amfani da lokacinsa ne, la'alla ya yi karatu, in ɗan kasuwa ne maybe tun daga da ko ya fara lokaci bayan lokaci har ya kawo inda yake.
Na'am, tabbas.
Gaskiya ne.
Yani dole mutum ya kamata a ce ya duba, ya tsaya ya nutsu, ya duba. In ka ga mutum a cikin wani daula ko wani hali, sai ka tsaya kai tunani ya aka yi je wannan marhalar. Rayuwa tana buƙatar a ce ka yi karatu, ka gina rayuwanka, ka kuma inganta rayuwanka saboda ka samu kyakkyawan future a gaba, a ce rayuwanka ya ginu, ka samu abubuwan da kake buƙata. Amma da yawa daga cikin matasa za ka ga wannan abin zai sa wasu su faɗa cikin wata mummunar rayuwa saboda tunanin da suke yi, suna so su ga sai sun cimma wani buri wanda a lokacin ba su yi wannan, ba su tanadi abubuwan da ya kamata a ce sun kai wannan matsayin ba.
Ba su tanadi wannan abun ba. Gaskiya ne. Wato idan na fahimce ka Malam Kabiru, ya kamata ya kasance in ka ga abu ya burge ka, to kai bincike ka ga shi wasu matakai ya bi na lokaci, ya yi amfani da lokacinsa har ya kai wannan a matsayi.
Na'am.
To muna godiya. Kafin in dawo kanka, bara mu tafi kai tsaye wajen Injiniya Aliyu. Injiniya Aliyu Muhammad, barka da wannan lokaci. To kasancewa dai gashi ma da ka faɗa ba sai an faɗa ba ake cewa gashi na ce injiniya. Ni tambayar da zan yi kai tsaye, wai ake ka zama injiniya ne? Dole dai na san an yi amfani da lokaci, ko kuma dama kawai a gida ne aka yanka rago kawai sai aka sama injiniya?
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkan ku dai gaba ɗaya.
Na'am.
To, ta yadda aka yi na samo injiniya ko ta yadda aka yi na gama karatun injiniya?
Yauwa, to ai dama so muke mu ji wai ita injiniyar lokaci aka yi amfani da shi ko kuma kai ma dai kawai shaƙa kai a iska.
To, maganar gaskiya dai, kamar yadda ka sani, farko dai marhalar karatu dole akwai abin da ake cewa nursery daga farko a tafi firamare.
Na'am. Wato duk sai da aka Ikon Allah.
Duk sai da aka bi wannan abu. Tunda daga ƙarshe dai kafin a fara ce ma ko kuma kafin a ce wanda kake karanta injiniya, sai ka gama sakandare. Kuma kafin ka gama sakandare duk sai ka bi wa'yannan matakai matakai. To alhamdulillah dai duk an bi wannan matakan.
An bi wannan.
Gashi nan alhamdulillah an gama dai digiri.
Wato wannan digiri a ɓangaren injiniyanci kenan.
Injiniya ne.
Masha Allah, wato wannan shi yake nuna mana cewa an yi amfani da lokaci. To injiniya, bara mu ɗan yi tsokaci kaɗan. Shin kai wasu matakai ka bi Wajen ganin ka tsara lokacinka har Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kawo ka wannan matsayi da kake kai yanzu?
To, gaskiya dai kamar in ce matakan da na bi shine farko a rayuwa za ka sa cewa kana da ƙudurin cewa kana so ka yi wani abu. Sawa a zuciyanka shi zai sa komai ka ajiye shi inda ya kamata. Ko ba haka ba, komai ka ba shi lokacinsa.
Na'am.
Komai ka ba shi lokacinsa. Da akwai lokacin karatu, akwai lokacin da ba na karatu ba za ka yi waƴansu ayyukan daban. Akwai lokacin hutu, akwai duk dai kamar a sa misali dai shi matashi ko kuma duk wanda yake so ya achieving ɗin wani abu a rayuwansa. Kamata ya ce tun lokacin da ya tashi daga kan gadonsa ko inda yake kwanciya, ya san inda zai heading to.
Gaskiya ne.
Ba sai ya tashi zai yi tunanin yau me ya kamata.
Wato da kai wannan magana sai ka taɓa wani mai abu mai matuƙar muhimmanci. Yanzu akwai zamanin da aka shigo da shi. Akwai wanda za ka ga yanzu ka tambaye shi me zai yi, ya ce shi wallahi bai ma san yanzu me zai yi ba. Ka gani yanzu na tashi daga bacci. Wato ashe wannan kuskure ne kenan.
Babban kuskure ma kenan.
Na'am.
Sabida shi kamar in baka da agenda wani zai ma agenda, zai wannan ɗinka, zai diverting. Amma an ce ka tashi daga safe ko ba haka ba, tun kafin ka tashi ka kwanta daman da zummar cewa gobe da safe ina da agenda kaza, ina da kaza schedule zan yi kaza. Kaga komai zai tafi ma yanda ya kamata. Sai dai in wani abu da ya shigo wanda yake baka sani ba, shi ma za ka iya ware mai lokaci in ya cancanci ka ware mai lokaci.
Gaskiya ne.
Za ka iya ware mai lokaci. Amma gaskiya dai mutum yana so ya amfani da lokacinsa yanda ya kamata, dole sai ya tsara.
Sai ya yi tsari.
Ko ba haka ba? Sabida an ce tsari fasali ake cewa, wani karin magana ne da ake cewa.
Na'am.
Mutum ya tsara to abubuwan za su zo mai da sauƙi ƙwarai da gaske.
Da sauƙi. Wato injiniya.
Kamar lokacin, kamar in mutum ma ko karatun yake, akwai lokacin muraja'a. In bai tsara lokacin ba, maybe zai zo wani abun ya ƙara shigowa.
Gaskiya ne.
Tunda daman bai ayyana, bai sa shi a cikin schedule ɗinsa zai yi muraja'a ba. Dole in wani abun ya zo zai diverting ɗinsa ya tafi.
Sosai ma.
Ko ba haka ba, rakiya ko kuma wani abu zai iya zuwa bagatatan haka.
Tabbas. Gaskiya ne. Wato injiniya, idan na fahimta, a kai kenan tun daga safe in ka tashi kana ƙoƙari ka tsara lokacinka. Wato shi yasa har aka kawo wannan marhalar, gashi tun daga nursery yau gashi an gama jami'a an zama injiniya. Duk da dai ka ƙi kaɗan ba mu kaɗan daga cikin gwagwarmayar da aka sha na wajen tsara lokacin, la'alla ma da daddare baka bacci kana karatu la'alla da sauransu. To amma dai kafin mu dawo kanka, na san ka jahaza mana da yawa daga cikin wasu abubuwa da aka sha fuskanta. To Malam Umar Alhassan, ko in ce zaƙaƙurin matashi ko kuma dattijo, amma dai matashin da yanzu za mu ce, kaji ya ce injiniya ya ba mu wasu shawarwari na cewa dole mutum musamman matashi ya kasance yana tsara lokacinsa, kada ya kasance ka tashi a rana ma ba ka san me za ka yi ba.
Insha Allah.
To Malam Umar, ba mu sani ba zuwa yanzu kai Malam Umar, kasancewa dai yanzu kowa ya ganka ya san tabbas ko ba a faɗa ba an yi amfani da lokaci, kuma la'alla kai ma ka biyo hanyar su injiniya har an yi makaranta, maybe an yi jami'a. Ba mu sani ba ma zuwa yanzu injiniya ko akwai iyali da shauransu. To duk kaga wannan abubuwa ne da an tsara lokaci an yi amfani da su. A kai ma za mu so mu ji a yanayin yadda matashi ya kamata a ce ya tsara lokacinsa.
To, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Da farko abin da zan fara da shi shine, shi bai sa kowa in zai fara magana ko kuma duk abin da za a fara za a ce matashi shine ƙashin bayan al'umma, shine jigo, su ne tushe, su ne kaza. Duk inda za a je a dawo ƙarshe dai kan matasan da ake dawowa. Saboda me? Saboda matasa su ne za su zama kamar miro na al'umma a koda yaushe.
Gaskiya ne.
Idan matasa sun ginu, al'umma ta ginu. Duk da wannan maimaici ne kuma wanda za a ci gaba da yi, wanda za a ci gaba da yin shi. In matasa sun ginu, al'umma ta ginu. In ba matasa ba al'umma. Idan muka ɗauka a mahanga ta addinin musulunci, addinin musulunci shine addini mafi adalci a duk cikin sauran addinan da suke da shi.
Gaskiya ne.
Da guna dama mu shi muka sani. To, addinin musulunci ya kawo mana abubuwa da dama wanda a cikin abubuwan nan zaka ga Shi da kanshi ya yi bayanin muhimmancin lokaci.
Gaskiya ne.
Akwai hadisai da suka gabata, akwai hadisai wanda suke yake cewa ni'imomi guda biyu ababen zamba ne, lafiya da lokaci.
Isnatani.
Da kuma wani hadisi da Malam Yusuf ya kawo, zan iya tuna shi, wanda ya ce ka ribaci abubuwa guda biyar. Ƙarshe abin da nake so in fitar da point of view din guda biyu ne. A cikin hadisin akwai ƙuruciyarka kafin tsufanka. Bi ma'ana wannan lokacin da kake da shi na ƙuruciyarka har kafin tsufanka, marhalar samartakan nan ita ce za a mahallin shaidana.
Gaskiya ne.
Sannan kuma da rayuwarka kafin mutuwarka. Wannan su ne.
Na'am.
Sannan wannan hadisin ne magana na lafiya da lokaci. To abin da ake so a nuna a nan shine lokaci ya fi takobi saurin yanka, ya fi takobi saurin, ya fi ma gayawa gayawa jini na wuce.
Jini na wuce.
Lokaci ya fi wannan sauri.
Gaskiya ne.
Ko dai ka amfani da shi ko kuma shi ya amfani da kai.
Wato in baka sare shi ba To Malam Umar, kafin mu mi ƙoƙari insha Allah mu sare shi, bara mu je hutun takaitaccen lokaci mu dawo.
Shi zai sare ka yau.
Kafin mu dawo kuma mu dora. Masu kallon mu dai kun ji ya ce muke ta tattaunawa a cikin wannan shiri na Fahimta Fuska tare da yan uwa kuma matasa, a inda kowa yake faɗa fahimtarsa akan ya kamata matashi a yi amfani da lokacinsa, kasancewarsu dai duk gaba ɗayansu a matasa ne. A da fatan za ku jira mu, za mu je hutun takaitaccen lokaci, nan ba da jimawa ba za mu dawo.